Aminci ciki, ba mu da aminci sam. Na ce ba mu da aminci, aboki da aboki ba aminci, mata da miji ba aminci, hatta sarki fadansa bai da aminci. Kai, gabanin zamantakewa mu ba aminci. Lafiya, in kana wasa yanzu yanzu sai aibinka ya bayyana duniya. Abin da sa ce ba aminci, tona asiri, tona asiri yanzu shi ya wakana tsakaninmu. Aboki da aboki na tafiya, yana Allah Allah, yana bibiya ya samu asirinsa ya tona. Akwai wanda suna tare da sarakai, suna Allah Allah aibi ya fito ya ci mutunci. Wanda suna tare da maluma suna Allah Allah aibi ya fito a ci mutunci. Yanzu ne ka duba rayuwarmu gaba ɗaya, kowa na fama ya za yi wani abin da dan wansa ko wani abin da wata ƴar uwansa ko wani, kai duba abin da ke da ban tsoro, hatta mata da miji yanzu ba su yadda da juna ba, suna shakka. Matan na fama tana ajiye wani asirin miji, sawa'un hotuna ne ko wani bidiyo ne, tana Allah Allah ranan da rana ta bace ta ci mai mutunci. Shi ma yana fama ranan da rana ta bace ya ci da matansa mutunci. Dukkan su baki ɗaya kan wanga abin da ake kira Facebook, kan wanga abin da ake kira WhatsApp. Kai, bayan Allah, yanzu haka mun mai da tona asirin nan kamar addini ne. Duk lokacin da kaga mutum na daɗin baki kan wanga Facebook ga, ya samu asirin wani. Ana fama, wanga na yi, wannan yi, wannan yi, sai kaga kan WhatsApp wanga na tura ma wanga, tura ma wanga, tura ma wanga, tura na wan. Kai, wallahi she bar hankali na ya koma baya 1441 years ago.
Allahu Akbar.
Allah, da wanga abubuwan ke faruwa, she na koma baya baya, na koma Madina. An yi wa'ansu mutane irin wa'anga mutanen da suke fama, malam ka samu yi dabara, mun tura mai na mace, ya za yi a kawo, ya za yi a cuta da wani. She na tuna da baya baya, kun san zamanin manzo Allah wanda ke wanga aikin Abdullahi ibn Ubay bin Salul.
Allahu Akbar.
Abdullahi ibn Ubay bin Salul, kun ga yadda wayannan ke zama, kai wanga mun samu asirin shi, wanga kawo wannan za mu tona asiri. Zamanin manzo Allah ko ne tataccen munafiki sunan shi Ubay bin Salul, ra'sul munafiqin. Tun daga zamanin Annabi Adam har tashin kiyama, in an tara munafikai duniya shine shugaban su. Wani aiki yake yi? Aikinsa kenan, yana da base. Ku yanzu Facebook ne, ku yanzu WhatsApp ne, ku yanzu TV station ne, shi bai da wannan. Yana da base da ya kafa cikin Madina, yana da munafukai ya tara su over 300, suna leken asiran sahabban manzon Allah a kawo mai. Daga cikin leken asirin hadda manzon Allah suna leken asirinsa. Har aka wayi gari babban breaking news ya zo cikin Madina. Wani news ne? Nana Aisha ta yi zina.
Allahu Akbar.
Wa ya fito da wannan abin? Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Haka maganan ke ta tafiya. Kaga yanda ake nemo maganganu, yanda ake nemo maganganu, wannan ya nemi, wannan ya nemi, wannan ya nemi, ana nema, ana nema, ana tarawa, ana tarawa, ana tarawa. Allah ya yi bayanin wannan cikin Qur'ani.
Allahu Akbar.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم, a lokacin da تلقونه kuke sitsinte shi, بألسنتكم, da halasanku. Kuna yawo, mutum ya tashi tun da safe ba komi yake fa, wasu ne shi investigative journalist, ko kuma a shi dan gulma ne, yana yawo, kai ai wani muna da asirin su. Allah ce تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم, kuna bayan kun nemi asirin nan, تقولون بأفواهكم, kuna maganganun wannan asirin nan بأفواهكم. Don Allah in kuka duba abin da wayannan suke kan Facebook nan da ke cikin ayan nan, in ba da su Allah yake ba, da waye Allah yake? Shi yasa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna zaune ne suna Allah Allah alfasha ya bullo. Yanzu haka akwai waɗanda suna zaune cikin zango, ba komai yake jira ba, yana jiran gobe da safe asirin wa zai tono. Akwai wanda in asirinsa, in aibinsa ya bayyana, waɗansu jama'a suna jin daɗi kamar an ba su kuɗi, kamar an musu bisharar shiga gidan aljanna. In ka tambaye shi, me yasa kake dariya, me yasa kake jin daɗi? Asirin wani ya tono.
Talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm. Ubangiji Allah ce taquluna bi afwahikum, kuna faɗin asiran mutane, kuna maganganun mutane, na sarki ne, na malami ne, na aboki ne, na mata ne, namiji, bi afwahikum, da bakin da bakunan, ma laysa lakum bihi ilm, baku da ilimin sa. Ka zo ka zauna kurun kana maganan dan wanka. Wa tahsabunahu hayyina, ka mai da shi abu raunanne, ba wani abu ba, kai ka wuce. Allah ce karya ne, da yinka da wucewanka da duk abin da kai nan yana da girma wurina.
Allahu akbar.
Duk wanda ya zauna ya sa maganan wani cikin bakinsa har ya tara mutane biyu uku suna yi, Allah ce ya gaya maka, Allah ya ce a gaya maka, Allah ce Qur'ani ya gaya maka, inda Allahi, wannan asirin da kuke tonawa da cin mutuncin sunna, inda Allahi, agun Allah, azimun, yana da girma. Bai ce azimun inda Allah ba fa, sai yayi min babi taqdimul khabar ala al mubtada, inda Allahi azim. Wannan tona asiri da cin mutunci da wulaƙanta mutane da tujara yan wayen ku na, Allah ce yana da girma wurina, domin na halice ku ne na rufa muku asiri. Ya kuke tona mu ku asiri? Yana daga cikin mutuncin da Allah ya mutunta mu, mu duka mu ya rufa muna asiri. A'a, me yasa muka sa riga? Me yasa yanzu muka sa riga? Mu rufa mu kanmu asiri. Riga ba gashi mun sa riga. In kai namiji ne, ka ce kai baka da asiri, tube rigan ka ka gani. Ka san wanda ya sa maka riga? Ka san wanda ya sa min riga? Ka san wanda ya sa mutanen duniya duka riga? Allah. Allah. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. In ana wanga kuma akwai wanda suna zane su suna jin daɗi, abin na burge su, musamman in ya shafi babban mutum mai daraja mai mutunci, kamar da ranar da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
An yi munafukai over 300 suna jin daɗi, kai ba shi ke rigima ko yana muna magana, yana cewa mu munafukai ne, yana ta maganganu, yana ta abubuwa, ba ga shi nan matan shi ta yi zina ba, yana musu daɗi. Sai Ubangiji Allah ya ce to su ma a saukar da aya a kansu. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. Kai, Ubangiji Allah ya gagara. Kaji ayan gafa, kowa ya buɗe Suratul Nur page, akwai first page nan ko ga second page nan, third page nan yana wurin nan. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, Allah ce wayannan da yake yuhibbuna suna so, suna jin daɗi, an tashi alfahisha, an tashi'a, an tantashira alfahisha. Wayanda suna zaune suna jin daɗi yanda za a yi alfasha ta bayyana tsakanin musulmai muminai.
Allahu
Shi jin daɗinsa ne, kullum yana addu'a asirin wani ya tonu. Kai, muna da maganganu wo, akwai ranar magana wo. Allah ce yuhibbuna an tashi alfahisha fil ladhina amanu, a cikin waɗanda suka yi imani da Allah. Bes yana Allah Allah a wayi gari, tun daga Abubakar ga Umar sun saya ma Allah, ana jihadi, ana da'awa, suna addu'a Allah yaushe asirin Abubakar zai tono mu ya kasa magana, yaushe Umar za mu yi mu wulaƙanta shi, mu tujara shi, Usman ya za mu mu ci mutuncinsa, manzo Allah me za mu yi so that we can bring him down, me za mu yi mu destroy manzo Allah, me za mu yi mu hana manzo Allah da'awa. Sun yi, sun yi. Ranar da suka ga Safwan ibn Mu'attal da Nana Aisha, suka ce bai yi wa su saurorin na inda ba zina da su yi ba. Kamar yadda yanzu mu ma magana da mun gani no kai yanda ka gansu suna zuwa suna komo wannan suna wani abu ne. Haka haka munafukan zamanin manzo Allah suka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fil ladhina amanu. Sai kaga wannan cewa muna zaune muna jira asiri ya tonu. Kana wannan Allah ya ce kana jira asirin dan wanka ya tonu, Allah kuma na jira ran da zai tona maka asiri.
Allahu akbar.
Muna jira an gani, me za gani? To Allah ya ce ku da kuke jira, kuke lamarin mutane ke burge ku, abin da ke sa ku yi kwana ku ji daɗi, maganin kwanan ku shine asirin wa'ansu, tujaran wa'ansu. Maganin kwanan ku shine a wayi gari wani Bakin ciki ya same shi, bai iya kwana, lokacin kai za ka yi kwana. Lahum azabun fi dunya wal akhirah. Allah ce irin masu tona asirin mutane, sawa'un kan Facebook ne ya zo ya kawo page ya zauna, kai breaking news, ya zana ya kawo sunan wani. Ranar tashi alkiyama haka za a kawo sunan ka nuna mu duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Yawma tubula sarair. Mutane nawa ka tona asirin su duniya? Biyu ne, uku ne, fudu. Ranar tashin alkiyama haka Allah zai tona asirin ka, ya gwada da mutanen duniya, ya gwada da mutanen da suke sai almahshar nan a tujara ka mu duka mu kalle ka. Wai an ce wai ranar tashin alkiyama in ba don namu ba an yi kallo kiyama. Wanda ya ce maka ba kallo, karya ne. An da ba kallo da azaba ba ta yi azaba ba. Za a bayyana ka ne kowa ya ganka. Allah ce ga wanda ke tona da mutane asiri, ku gan shi, yayi kaza, baban shi kaza ne, uwarsa kaza ne, shi ma kaza ne, yayi kaza. Lokacin mutane za su ta cewa ashe kana maganan wani rana ka kawo asirin wa, ashe kai kaza ne mutum ne, ashe kai dan iska ne. Wannan ce Allah ya sine mai, wannan ce Allah ya sine mai. Ubangiji Allah ya ce hasabu jahannam, ku hatabu jahannam, ku jefa shi wutan jahannama. To amma nan ga duniyan nan, lahum azabun fi dunya wal akhirah. Ubangiji Allah ce wayanda suke arramyu, in an ce arramyu, abin da baka gani da idonka ba she kai maganansa, bulala 80 zaka sha.
Allahu Akbar.
Duk wanda duniya ya zauna yayi magana alfashan wani, bai gani ba, bai gani ba sam da idon shi ba. Domin lamarin mafiyan muna bayanin zina. Zina shi an samu mutane huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowa ya gani. Bayan ganin nan kowane guda kuma ya ce na gani kamar yadda ake shigar da wato shi wannan abin gan kwallin nan a cikin gidan wannan kwallin nan, haka na gani, na ga azzakarin cikin faraji. Kai ma a kira ka, na ga azzakarin cikin faraji. Wannan kuma ya ce na ga azzakarin cikin faraji. Su uku, su fudu, kowa ya ce ya gani. Sa'annan a tabbatar da hukuncin zina. In na farko ya ce na gani haka, na biyu ya ce na gani haka, na uku ya ce na gani haka, na fudu ya zo ya ce ni dai na zo na iske azzakarin shi ya tashi yana sai, ita ma tana kwance funtu. To ukun nan duka sun sha bulala.
Allahu Akbar.
To ina ga kai ba ka wurin sam, baka gani ba sam, baka shaida ba sam, kana maganansa. Allah ce lahum azabun alimun fi dunya. Al'azab al'alim fi dunya wa huwa al-hadd, al-hadd, haddul qadhf. Wanda ya kazafi, musulunci ya ce a shimfide shi ya sha bulala daidai 80. Sai Ubangiji an ce duniya kenan, ranan tashin alkiyama ya zo ya jira azaba na in bai tuba ba. Bayan Allah, in dai an ce lamarin zina a samu mutane huɗu, kowa ya gani, ko da an ganka sirara kai da mace cikin daki kun fito, bai yiwuwa a muku hukuncin zina. Don Allah, mutuncin wa Allah ke karewa? Mutuncin dan adam. To ya Allah na kare mutuncin mu, muna tona maka mu asiri? Sai Allah ce bari in ga muku, wallahu ya'lamu wa antum la.